Jama'a masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon bidiyo. A yau insha Allahu wannan bidiyo zai yi bayani ne akan wata matsala da ta ke shafar masoya ko kuma masu shirin zama masoya, musamman 'yan uwa mata. A biyo mu domin jin yadda wannan bidiyo zai kasance. Madalla, barkanmu da dawowa. Yau wani bidiyon insha Allahu zai yi magana ne bisa wata matsala da take damun 'yan uwa mata, ko kuma in ce al'ada da kunya irin wadda aka san 'ya mace da shi take tasiri sosai a kansu, wanda hakan a lokuta da dama yakan sa su yi sakina dafe ko su zo suna cizon yatsa. Ina magana ne a game da yadda 'ya mace za ta hangi wani ɗa namiji wanda ya yi mata, tsarin rayuwarsa ta yi mata, tarbiyyarsa ta yi mata, kuma kyansa da duk wani abu da ake buƙata na aminci da karamci ga ɗa namiji wajen mace take so ya yi mata, amma kuma shi wataƙila hankalinsa ba a kanta yake ba, ko kuma baya da ma muradin ya ga ya tunkari 'ya mace da zumman maganar soyayya ko wani abu, wanda a wannan lokaci mace za ta rasa ya za ta yi. Wata tana jin kunya, kai mafiya yawansu suna jin kunya. Don haka yau za mu yi magana akan wannan matsala ne da kuma yadda za a magance ta. Idan wannan karan ne ka fara kallo ko kika fara kallon wannan tasha tamu, muna buƙatar a danna mana jan rubutun nan da aka rubuta subscribe, sannan a danna lambar nan ta like, a kuma iya yin share domin 'yan uwa su amfana. Muna godiya. Yana daga cikin tarbiyya ga 'ya mace ta kasance mai kunya, mai kawaici, mai kuma ɗari-ɗari da rashin kai jikinta ga ɗa namiji ko kai kanta ga ɗa namiji. Wani kyakkyawar al'ada ce a ƙasar Hausa. To, amma wasu lokuta mukan ɗauki abun ya wuce yadda ya kamata, ko kuma mukan ɗauki abun ya zama kamar wani abu ne da idan kika ƙi hakan ko kuma kika karya ƙa'ida ko kuma kika tinkari ɗa namiji da nuna masa kina son sa, to kamar kin yada daraja ce ta 'ya mace, ko kuma shi ɗa namijin zai wulaƙanta ki. Mafiya yawa mata za ka ji suna cewa yau wannan zamani ɗa namiji ya ganka yana so ma ka amince, idan ya tashi wulaƙanta ka ya za ka ji, balle kuma a ce kai ka kai kanka. To ya kamata 'yan uwa mata mu dawo daga wannan ra'ayin, mu kuma gane cewa riƙe mutunci ya danganta da wace ce ke, kuma ya kike, kuma wani mutum kika tunkara, ya kuma yake. Ba kowane namiji ne ke wulaƙanta 'ya mace ba dan ta kai kanta ta ce tana son shi. Wannan ya yi tasiri sosai a zukatan mata, wanda kuma yakan cutar da su. Ma'ana za su zo suna son mutum amma sun rasa ya za su yi su tunkare shi ko su gaya masa. Ƙarshenta sai ka ga ya fara soyayya da wata, wadda kuma ƙarshenta ke kin riga ta ma ganinsa kuma da sansa. To, ala ayyi halin dai, idan kika ga namiji al'adarsa ko kuma tarbiyyarsa ta miki, wannan ba laifi ba ne a matsayinki na 'ya mace, kamar yadda zai ganki ya je kin masa kuma har ya iya nuna miki yana son ki, ku zo a ƙarshe ku daidaitu ku amince wa juna a ci gaba da soyayya. To ke ma kina da wannan damar. Ya dai danganta da wace hanya za ki amfani wajen sanar da shi muradinki ko kuma ra'ayinki na yin soyayya tare da shi. Tabbas wannan shine babban muhimmin abu da za a duba. Ya kamata ki sani cewa ba wai laifi ba ne ko haramun dan kin nuna wa ɗa namiji cewa kina son sa. Wannan ba wani abu ba ne, ba kuma zai sa ƙimarki da darajarki ta ragu a idonsa ba. Matuƙar yana da wannan tarbiyyar. Ya kamata ki san haka. Abin da nake baki shawara 'yar uwa a nan shine, da zarar kin ga wanda ya yi miki kuma kin tabbata cewa da gaske kike son nashi kike saboda Allah, to ya danganta. Ba zan baki shawara in ce ki je ki kai kanki ki ce masa gani na zo ina son ka ba. A'a, Allah ya hore wa mata ilhama da baiwa da amfani da hanyoyi daban-daban wajen aika ɗan saƙo. Aika ɗan saƙo ba ina nufin ki tura wani ko wata ta je ta gaya masa ba. Akwai alamomi kala-kala Na nuna wa mutum cewa eh, zuciyata tana marhabin da kai, ko kuma ina yabawa halinka da tarbiyyarka, ina kuma buƙatar mu kasance masoyan juna. Akwai hanyoyi daban-daban da za ki yi amfani da su wajen nuna masa hakan. Wannan ya danganta da ke zaɓinki da kuma shi yadda yake da yanayinsa. Saboda sau tari za ka ga wasu mazan ba ruwansu da abin da ya shafi mata, ba sa kula su, ba sa mu'amala da su, suna kawwame kansu ga barin mu'amala da mata. Don haka idan namiji ya kasance mai irin wannan hali ne, yana da wuya ki je ki tinkare shi, ki gaya masa kina ƙaunarsa, kina so ku yi soyayya da shi, ya saurare ki. To sai ki nazari, ki tsaya ki karance shi, wani irin hali ne da shi, sannan sai ki zaɓi hanyar da tafi dacewa ta aikawa da ɗan saƙo na alama a kwana a tashi, domin ba abu ne da za ki yi shi a rana ɗaya ba, yana buƙatar lokaci, yana buƙatar aunawa, sannan ki shigar da saƙonki. Allah ya sa mu dace, Allah ya bar masoya, Allah ya bar hula da kallabi. Madalla. Sai mun haɗa a wani sabon bidiyo domin jin wasu matsalolin da shawarwari game da harkar masoya da ma'aurata domin tabbatar da an samu al'umma ingantacciya. Muna godiya, sai mun haɗa a wani bidiyon. Masha Allah.